Rahama Restaurant.
A ina wajen nan yake?
Yana nan daidai Rijiyar Zaki.
Daidai za ka tafi Gwarzo Road. Yawwa, kana nan a daidai Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
A nan Rahama Restaurant.
Rahama Restaurant. Saboda
Da me da me kuka ce za a wajen nan, da me da me kuka?
Kai, ai, baka ciki na baka ciki. Rago guda na ci.
Na sha zobo, gashi ma na Na ci samosa ta kowa.
Yawwa, na ci rago guda
Yawa, na Eh, mun sha shayi buta shida.
Kuma na sha shayi Kwalla guda, a ni kwalla guda na sha.
Kwalla to ni buta takwas.
Kwalla na sha.
Na sha zobo, na sha ruwan sanyi. Kai, ni fa yau ba abincin dare, kawai sai gobe.
Allah.
Katon na shark na ci fa, kifi shark na ci.
A kai kuma. Darakta, baka ce komai ba.
Darakta, baka ce komai.
Baka ce komai ba.
Yawwa.
Ko ni na ci abinci na yi dam, sai dai gobe.
Gaskiya baba, ba mu ji jawabin baba ba.
Yawa baba ba.
Baba.
Ai ni na samu shayi magarib, dama shi na.
Ga uban ga yana waje nan, kaga mai wajen nan. Gashi nan, mu taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah ya sa mu da wajen na sa'a. Yawwa, saboda haka Ubangiji Allah ya sanya alheri. Yawwa. Allah ya shiga lamarin. Allah ya shiga lamarin.
Amin saboda.
Yawwa, sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, eh, shi ma
Shi ma ya zo sa albarka.
Ya ka sai kai magana, kai ma kai fatan alheri a Rahama Restaurant.
To. Rama, Rama Restaurant.
A Rahama, Rahama. Eh, Rahama Restaurant. Yawa, eh, sabon waje na.
Na ɗauka Rama ake sayarwa.
A Rahama. Yawa.
Ba Rama ba.
Fish joint.
To.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya, da fatan kuna lafiya. Ya Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina, jarumi a masana'antar Kannywood. Watan wannan tasha ne da kuka sani dai har yanzu tana nan kuma ta bunƙasa, tana kan bunƙasa, watan mai suna DZ Hausa TV. Kuma sun kuma zuwa sun gana da ni, sun yi wata 'yar takaitacciyar fira da ni dai, wanda dai ba dai mai tsawo ba ne, akan dai abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. To don Allah da Annabi, zuwa 'yan lokuta kaɗan ku biyo mu, za ku saurari firar da aka yi da ni a yau kenan. To ina mana kuma a wannan duniya tamu ma baki ɗaya, Ubangiji Allah kai mana maganinsa ɗin daraja Annabi. Wannan tasha tamu wata mai suna DZ Hausa TV, da ku ci gaba da sauraron wannan tasha, kuna bibiyar ta, saboda muna da wasanni na barkwanci irin su comedy, irin dai sauran abubuwa dai masu ɗan shitatarwa a cikin wanda dai zai sa mutum ya kalla ya ji nishaɗi a cikin zuciyarsa. Watan DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Zan ce muku ku ci gaba da kallon mu kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Saboda haka babu abin da zan ce wa masoya masu kallon wannan tasha, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya a ƙasar mu ta Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya sada mu da rahamarsa. Allah ya sa mu tashi a sahun Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bisalam.
Mai sauraro, ka bi ni, saƙa nake ta yi ma a dunkule. Akan DZ Hausa TV, saƙar maso sakan sa a sakale. Na ji 'yan Nijar da Ethiopia suna batun mata a hankali. Chad, kamar da Ghana, na ji suna faɗin babu dakile. Yau ƙasar mu Najeriya ma suna ta murna da walwale. Da zuwan wanta tasha DZ Hausa TV da kuje. DZ Hausa TV ne na kira yare. Tashar wata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Na shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. Ga mai ziyarar tashar muka adiresi za na bayyana. Kar ku manta tashar a YouTube take, batu na ga 'yan uwa. DZ Hausa TV shine channel ɗin mu a bayyane. Da kai searching a Google za ka ga dan ka ƙure gani. DZ Hausa TV na yi batu na ga mutan gari. Alhassan ne ni a ma na gaisuwa ga masu.